A'udhu billahi samil alim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan na sake dawowa kuma wannan aiki wanda ya kasance cikin yardar Ubangiji subhanahu wata'ala, duk bawan Allah da yake buƙata Allah ya yalwata mishi, Allah ya buɗa masa, Allah ya kawo masa, Allah ya kawo shi ta inda bai tsammanta ba. To alfarsa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya rubuta bismillah ƙafa ɗaya. In ya rubuta bismillah ƙafa ɗaya a jikin farar takarda, sai ya naɗe layarta. In ya naɗe layarta, ya ɗaura akan carban shi, sai ya rubuta bismillah a bangon gini ta gabar, ya rubuta ta yamma, ya rubuta ta kudu, ya rubuta ta arewa. Bayan ya kammala, wato a jikin gini zai rubuta wannan bismillah ƙafa huɗu, gabar da yamma, kudu da arewa ɗin. A mutum ya kammala wannan, sannan sai ya zo shi ya zauna ya kama wurin Bismillahir rahmanir rahim ya hayyu ya qayyum, zai samu 124,000. A ba ana buƙatar ba a ce lallai sai an haɗa a lokaci kaza ba. Duk sanda mutum ya samu dama ya rinƙa yin aikin, in Allah ya sa da za a kalli biyan buƙata, za a samu kuma wato gaggautowan arziki cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala. Nan da nan za a kalli al'amura suna kasancewa cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala. Komai ka taɓa za ka kalli yana kasancewa kuɗi. In Allah da Allah ya taimake mu, Allah ya tattara mu.